Ta tabbata an ɗaura auren G-Fresh da Maryam Nicki Minaj. Wata budurwa ta dizga mai wushirya a taron birthday. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine ta tabbata an ɗaura auren Kano Star Material, wato G-Fresh, da kuma wata wadda ake kira Maryam Loyola, inkiya Nicki Minaj. A halin yanzu dai G-Fresh ya ba wa mutane mamaki ganin yadda ya ɗaura wannan aure ba tare da kowa ya sani ba, wanda wannan preparation na aure an faro shi tun a farkon shekarar da ta gabata ta 2024. Wanda sai a wannan shekarar ne 2025 January Allah ya yi za a ɗaura auren. A lokacin ne kuma G-Fresh ya bayyana wa mutane da kuma mutanen duniya halin da ake ciki. Lallai G-Fresh tun ba su burbuɗan da ya sha a hannun Sadiya Haruna bai sake yin wata wata ba, wanda hakan ne bai sake yarda da kowace mace ba, wanda hakan ne fita ya je shi ya auro wata wadda ba a gama saninta a masana'antar TikTok ba. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin yadda aka ɗaura auren Kano Star Material, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
I was so far from you, yet to me you were always so close. I'm only lost in love. Close my eyes to all the signs put in my way.
Auren G-Fresh, to ga masallacin da da a ɗaura a Dubeli masallacin nan yake, ko kuma ku ce Runde, masallacin Baballo, wanda jiya suke cewa ba san masallacin ba, to ga wajen nan. Ina 'yan Jambutu, ina 'yan Dansawo da Milu, ko ina ku zo ga masallacin nan.
Saboda ba na shan taba, ba na shan taba.
Za ku tafi da Ahmad ne fa.
Nasu wasa.
A shafa mai kai, a shafa mai.
Maka albarka.
Yau labai askani mana ƙaramin ganin sa ni ma.
Amin mama. Amin mama.
Gani ni ma ƙaramin ganin sa ne. Kuna cikin
Allah ya bani ikon riƙewa.
Amin, amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya hayyu ya qayyum, amin.
Amarya.
Ina amarya take? Ina amarya? Amarya ba ta shiga ba? Amarya.
Alhamdulillah inda muka zo.
34, 34, 34, 35, an tsine wa Garba kuma an yafe wa Garba kuma an miƙa wa
Jama'a, muna gayyatan kowa da kowa zuwa ɗaurin auren G-Fresh wanda za a ɗaura gobe Juma'a insha Allahu a Jimeta. Alhamdulillah, Allah ya yi lokaci ya yi, dama wani hanin ga Allah baiwa ce. A duk lokacin da ka so abu, idan ba alkhairi ba ne kuma Allah ya sa ka yi roƙo, ka ce wa Allah kaza in ba alkhairi ba ne Allah ka wargaza, sai ka ga cikin ruwan sanyi Allah ya kawo maka mafita. G-Fresh ya yi niyan ya auri Alfa, amma ya zauna ya yi wa kanshi addu'a, ya ce Allah, idan auren Alfa ba alkhairi ba ne, kawo sanadin da auren nan zai watsi. Saboda babu alkhairi, babu annuri, babu mutunci cikin wannan aure. Allah ya kawo sanadin da aure ya wargaje, ya watse, aure ya yi bom. Yau ga G-Fresh ya tafi gidan mutunci, gidan karamci, gidan manyan mutane a Adamawa. A nan Jimeta gobe Juma'a da yardar Allah war haka G-Fresh ya zama ango, kuma cikakken ango mai yanci. Ango ba angon yar kwalta ba, ango ba angon yar iska ba. Duk da dai mun sani Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minati. Yawwa, kowa ya sani G-Fresh mumini ne kuma Allah ya bashi mumina. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Yan Jimeta, muna gayyatan ku, tunda mu ba mu samu zuwa ba, kuna iya wakiltar mu. Wannan shine katin ɗaurin auren G-Fresh da za a yi gobe. Allah ba wa kowa ikon halarta. Sannan an gama aure, an ɗaura aure, za a ɗauko amarya a dawo da ita Kano. Za mu zo mu yi dinner insha Allahu, za a cashe. Ga dai bidiyon amarya kun gani. Wannan ita ce halattacciyar amaryan Malam Garba G-Fresh. Allah ba da zaman lafiya. Muna maka fatan alkhairi.
Barka da dawowa.
Labari na gaba a halin yanzu shine wata budurwa ta dizga Idris Mai Wushirya a taron birthday. Wani birthday da aka gudanar wanda Idris Mai Wushirya shi ya yi amshi, kanwar mai yin birthday ita ne ta dizga Mai Wushirya. A lokacin da faifan bidiyon an wallafa shi ne daga akawun ɗin Mai Wushirya, wanda hakan ne ya jawo mutane suka fara yama ɗiɗi kan yarinya. Yarinyar dai ita ce wadda take sanye da purple ɗin kaya, wanda kuma ita ce kanwar wannan mai yin birthday. Abin da ya haɗa su da Mai Wushirya shine Mai Wushirya ce akan ta yi bayani, ta faɗi kalmomi masu daɗi akan sistan nata, wato yatta ta. Amma sai dai kuma yarinyar ta nuna kamar ba ta ji daɗin abin da Idris Mai Wushirya yi ba, wanda haka ne sa ta caccake shi, ta harare shi, sannan kuma ta ƙi yin maganan ma. Wanda haka ne saka Idris Mai Wushirya ya tafi ya bar gurin, wanda daga bisani ko mutane da dama a comment section suka dinga yama ɗiɗi akan wannan abu. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Kowa ya dan ba mu aran hankalinsa na gurin. Saɓanin abin da ya kama wannan guri na a zo a taya wannan baiwar Allah murnar zagayowar haihuwarta. To, mun ci mun sha, an kuma girgiza, an yi farin ciki. So yanzu da abin da za a yi a gaban wannan program din, kawai dai za a yi shi ne saboda duk wani abu da ake takama a samu a nan, ko a ce wai a zo a yi liƙi, ko a ce a zo a sai kek, kai kana ina duro kafa ta cikin hall ɗin nan, na gane cewa celebrate ɗin nan ta wuce duk inda ake, ko a yi liƙi ko kar a yi, ko a sai kek ko kar a siya. Ta riga da ita ta yi abin ne don farin cikinta. Kuma duk abin da zaka, ina sako kafa ta na tabbatar da duk abin da za a bata a wannan gurin tafi karfinsa, ta riga ta fi karfinsa. Wannan ita ce celebrate ɗin, wannan kuma kanwata ce. Kai da ka gani ka san cewa ɗakin Allah ya fi ƙarfin jifa. Yawa yanzu, yawa wannan da kuke ji da gani, muna alfahari da ita a cikin jihar Kano. Arewa tana alfahari da ita saboda bata yada al'adar ta ta arewa ba. Shi yasa ko da aka tashi yin wannan lamari sai aka ce to a to duk da dai ba mu zo da wuri ba, a yi mana iyo. Yanzu muna so zaki dan yi mana bayani cikin ɗan ƙanƙanin lokaci game da wannan yaya taki, halayyarta, rayuwarta da jama'a, yanayin yadda take abubuwanta da al'umma. Duk da dai mun riga mun gani yadda aka tara mutane, amma dai muna so mu ji daga bakin yauwa, muna so mu ji ba. Amma kuma ina so in tambaya da Allah in ji, wannan a cikin jinsin mu ta zo ta Hausa ko kuma half caste ne? Na yi tunanin wallahi loki aka buga aka haifo ta a gidansu, sai da na ga kanwata na tabbatar da cewa akwai dai wani abu, amma yanzu za mu ji daga bakin kanwata.
Allah shi magana mana. Wai kunya take shi. Bata saba ba. Dole ki musu larabci su san ke ba larabiya ce mana.
Dan yi da wayan.
To kun ji ita wannan daga can ma suka zo. Zuwan can ne an ɗan yan mana su ne daga can. Ta zo.
Da wannan. A wannan.
A complete kuke ɗaukar su?
لتهدى في كفوفي.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. دربنا واحد ولو ما يبتغي خاطرنا، مو على كيف الزمان ولا على كيف الظروف، لنا أبو حي الظروف اللي بتوقف بيننا.
Gaskiya wani ya zo ya sa hannun jarinsa a wannan gidan. Wani ya gagga, amma gaskiya na ga sakaicin 'yan kasuwar mu na kai, 'yan kasuwar mu na Kano, ku zo ku kawo hannun jari cikin wannan kamfani. Saboda ga na yarinya nan kuna gani. A wuce a cire bayan ta ita yanzu wannan dama already a wannan take, amma yanzu wannan gaskiya masu kuɗin mu na Kano, ku zo ku kawo hannun jarin ku nan, saboda kun san ba a kai a addini ma ba kyau ka ɗauki ɗan gayu ka kai shi ƙauye. An fi son dai ka ɗau ɗan ƙauye ka da shi birni saboda taimakon. To don haka wannan gaskiya ya kamata su zo su kawo tallafi. Wannan dai kar ku bata a nan gaskiya, saboda kun ji yadda take fitar da
Yau wani guda ɗaya ni ma sai in yi aure. Ni ma yanzu zaɓa ɗan guda ɗaya.
Ke ma ɗan ɗaya za ki zaɓa? To me zai hana ki zo ki zaɓe ni tunda ni ma ɗan ɗaya ne?
Ka zo mun a mafarki?
Wannan tun daga nan sun fara kishi da 'yar guda ɗaya. Ta ce ta zo mata a mafarki. So yanzu za mu koma ɓangaren abin da ya kawo. Ya kamata a zo a yi magana, duk da mun riga mun faɗa, mun ce dama mu mun san cewa ba magana ake ta kek ba. Joka munafiki, ka ɗau waya kake ɗauka, shigowa za ka yi. Sabga ce ta yanzu, duk wanda ya zo gurin nan a rufe mana ƙofa saboda magana kek. Ga kek nan a sume a kandare yana jira a zo a yi a sitirta shi, a mutunta shi. Ya kamata a zo a fara maganar siyan kek, ƙarfe 10 fa ta yi.